Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na biyu mun tsaya ne a inda mahaifiyar Jureid take tambayan Amina akan cewa ita ɗin mata aure ce kamar yadda ya gaya mata. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya tare da ni Asma'u yar mama. Masha Allah, amma ya ce min kina da aure ko? Na sunkuyar da kaina ƙasa, rashin gaskiya ne ke son tona min asiri. Ha kawai na ji na kasa yi ma Umma ƙarya, na yi shiru, ban san me ta yi tunani ba, ta canza zancenta. Ta ce, "Ki jira ko breakfast ne ki yi kafin ki tafi." "Umma, ina son in tafi, na gode sosai da taimakon ki gare ni." Ganin damuwar da na shiga ta ce, "To shikenan, bari in kira sa sai ya kai ki ko?" Na kai gwiwa ta ƙasa na ce, "Na gode sosai, na gode." 7 saura ina cikin gidana, kicin na shiga na haɗa hot chocolate mai kauri, sauran soyayyen dankalin Irish da na soya jiya da safe ban iya cinyewa ba, shine na ɗauko na saka a microwave na ɗumama. A hankali na riƙa ci ina latsa wayata, kuma duk a lokaci ɗaya. Message ɗin Jurej ne ya shigo yana tambaya ta kafa, na duba na ki amsa shi. Bayan minti 3 ya turo min cewa, "Ba za ki amsa ni ba ko?" Nan ma na yi banza da shi. "Ki yi zaman ki gida har sai kin warke," ya faɗa. Ni dai ban tanka shi ba. Shi ma bai sake ce min komai ba. Ai kuwa sare na warke bayan kwana 3 kawai. Na tashi na yi shiri na da yamma. Abin takaici, har yau Jurej ya ƙi maida min motata. Gashi ita kaɗai gare ni, ina masa kallon ƙanina, shi kuma ban san me yake nufi da yi min shishigi ba. Gidan Aisha na je, na iske 'ya'yanta duka shidda, maza da mata, suna cin dafaffen masara. Ni ma na saka hannu na ɗauki ɗaya tare da zaunawa gefenta. Sai Aisha kenan, ki dai ba ruwanki, kina nan da yaranki. To me zan yi ƙawata, haka Allah ya shirya min. Kin san ko wata 2 kenan shiru. Na dube ta don na gano manufarta. Masha Allah yar uwata, to Allah ya raba lafiya. Mu dai za mu yi ta reno insha Allahu. Allah ya kawo miki naki kema. Ni shine addu'a ta gare ki. Idan ban haihu ba, kina iya bani ɗaya ko in raina? Kin san mu da butulci, kada in ce na yarda idan lokacin yayi kuma in ki baki. Na yi shiru ina kallonta saboda gaskiya ta gaya min. Gashi kuma gaskiya ɗaci ne da ita. Murmushin da ta yi ne ya sa ni ma na yi murmushi, na bai sa na ji komai ba, tunda ni ma haka Allah ya shirya min tawa rayuwar. Ina ta godiya ƙawata. Na me fa? Kin turo min kuɗi shekaran jiya na Anisa da Abdulsamad mana. Kullum sai ne farko ake biya ma kuɗin makaranta a cikinsu. Muna ta godiya, Allah ya ƙara buɗe. Ajiyar zuciya na yi ina gode ma Allah da ya yi min ni'ima na yin abin da ban yi tsammanin zan aikata shi ba. Kowane wata gidan mahaifina sai na siya kayan masarufi na abinci na kai. Ƙannaina ma haka nake siyan tarkacen kayan ciye-ciye in tura ma yaransu. Sai kuma ƙawata, ita ma ina kan yi mata daidai gwargwado. Tana da zuciyar nema ita ma, sai dai rayuwa wata rana sai a wayi gari jarin ya ƙare. Zan kuwa siyo kaya da costumes in sake bata, sai ta kawo kuɗin in ce mata ta ci gaba da juyawa. Yanzu kan alhamdulillah, tunda na ba mijinta Sharon yake jigila, ita kuma tana juya 'yan kuɗinta. Gaskiya da sauƙi, kowa da aikin da Ubangiji ya ɗora masa. Ina nufin ibada da tafi dacewa da ita. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawar mu, amin summa amin. Waya ake ciki ne da wannan mutumin? Na ɗan kaucewa zancenta, na kasa bata labarin Jurej yadda ya dace, saboda a nawa tunanin lokaci bai yi ba, kuma za ta sa ni gaba tana min tambayoyi, har ma ta fara nuna min auren shi shine daidai gare ni. Shi yasa bana bata labarin irin wannan gaskiya. Akwai abin da kike ɓoye min ko aminiyata? Murmushi na saki wanda haƙorana suka bayyana. Ke dai kina son jin ina tare da wani. Kin san na shiga adashin dola, so nake wallahi in sayi ko da rabin share ɗin kamfanin nan ne. Duk yanda zan yi in karɓe shi daga hannun mutumin nan. Shi gani yake wayo gare shi, da ni da shi za a ga wanda ya iya game. To mu dai za mu taya ki addu'a, Allah ya ba da sa'a, saboda idan kika sa abu a gaba to fa sai kin ga bayansa. Ajiyar zuciya na yi ina gaskata zancenta. A kwamfuta na siya share ɗin da aka saki, amma abin takaici na ga yana nuna min error da alama ko loading ya ƙi. Na je ofis washe gari, ina duba kwamfuta a Jumia, na ga ashe an saye share ɗin. Na duba ko akwai wani, amma tas an kwashe komai. Ha kawai na ji zuciyata ta ambato min Jurej ne. Shekaran jiya na yi negotiating business da Cosmo Brand, ya lalata min deal. Ban gane me yasa yake son shiga harkata ba.
Anya ya san da wacce yake yi kuwa? Ina cikin dube-dube na, na ga wani invitation na don wasu kaya masu daraja. Idan na siye su, da alama zan saida su da riba mai yawa. Na duba kayan ɗaya bayan ɗaya, in dai Allah ya bani su zan samu kuɗi na riba da za ta siya min hannun jari mai yawa. Na saki murmushin mugunta ina cewa idan ka san wata baka san wata ba. Files na aikin da ya dace in yi su na kammala, na ɗauko su kai tsaye ofis ɗin Jureji na tafi. Sakatare ɗinsa ba ta seat ɗinta. Na yi knocking, na ji ya amsa. "Yes." Na buɗe ƙofar, wata tsaleliyar yarinya ce half caste. Doguwa mai doguwar fuska, ba wai dirin irin namu ne da ita ba. Ka ce dai ita model ce. Kayan da ta saka kana iya ganin saman kirjinta ba a cike yake ba, kuma hips ɗinta sumul yake. Tana gefensa tsaye, shi kuma yana latsa laptop ɗinsa suna aiki a ciki. Na shigo ciki, bai dube ni bai ci gaba da abin da yake yi. Na yi tsaye ina kallon su. Can ya nuna min in zauna, ban Musa ba na zauna nima, na buɗe wayata na ci gaba da duba aikin da nake son na ida. Ko tafiya na yi ba ni da damuwa. Kusan minti 10 ina zaune, sai na miƙe cikin zafin nama, har na juya zan fara tafiya ya ce min, "Amina," ya kira sunana. Ya kuma miƙe tsaye lokaci ɗaya. Na jiyo a daidai lokacin yana gabana. Ƙamshin turarensa ya bugi hanci na, irin wannan ne mai sauƙin ƙamshi, irin wannan ne mai sauƙin ƙamshi. "In ga files ɗinki," ya sa hannunsa na hagu ya amsa. Tun ba yanzu ba na san shi ba hago ne, sannan da hagun yake rubutu. Yarinyar nan ta iso gurinmu daga sama ta miƙo min zarazaran hannunta da yatsunta suka sha cutex. Sam shigarta bai bani tsoro ba, saboda ba yau na taɓa haɗuwa da irinsu ba. Na saki fuskata na miƙa mata nawa hannun, amma sai Jureji ya hana min yin musabahar da muka yi niyya yi. Ya saka min files ɗin yana cewa, "Ki tafi da su, zan zo mu yi magana." Na kalle shi, fuskarsa a sake yake, sannan kuma yana nuna seriousness ɗinsa. Ita kuwa ta mai da hannunta tana ƙoƙarin wayan cewa, ni ko zuciyata haka kawai ta sosu. Na matsa bakina, na juya na wuce su. Har na kai bakin ƙofa na ji ya ce, "Amina, kada ki tafi, ina son mu yi magana." Na ɗan karkaco kaɗan na ɗaura fuskata na ce, "Yes sir." Ya iya kiran sunana sai ka ce shi ya raɗa min shi. Da yana ce min Hajiya, amma yanzu kai tsaye Amina yake kirana da shi. Bana son yadda yake kallo na saboda na ga rashin shakka a cikinsa. Yana min kallon nan da namiji yake ma mace idan ya kamu da santa. Dama kada ya ba kansa wahala ya je ya nemi wata, akwai shirin da zan haɗa masa sai ya gane ba shi da wayo. Ina ci gaba da aiki ne a system ya shigo. Na yi saurin rufewa don wannan aikin private ne ba na kamfani ba ne. Na yi sauri na tattaro files ɗin da nake son ya yi signing na ajiye gabansa da na ga ya zauna. Ya tsura mu files ɗin ido. Kusan second 3 bai buɗe ba, na ɗago ido na dube shi, ashe ni yake kallo. Na yi ƙoƙarin sa ma kaina natsuwa saboda irin kallon da yake watso min yana ratsa jijiyoyin jikina. Namiji ne mai siffan masu ƙarfi, sam ba shi da kasala. Yana da ƙarfi sosai, namijin da zai iya ɗaga ni sama babu tuntuɓe. To wallahi majiyin ƙarfi ne. Duk da ban kai nauyin 70 kg ba, ina da jikina daidai, yar dima-dima dai. Sam ba ni da rama, ga cikakken ƙirji, har sun so su fi hips ɗina. Yar acan acan da ni, ba zan ce ni fara ba ce, tunda a gaskiya ina gyara fatar jikina, man da nake amfani da shi da kaina nake haɗa shi. Yawanci ma na fi amfani da oils akan cream. Kin san me yasa nake son kallon ki? Sakin fuskata ya kau, na kuma tsuke fuskata, na gano ya shigo yayi min rainin hankali ne. Don haka na yi saurin cewa, kada ka fara min zance irin wannan. Ka fa raina ne, ko ba komai ni yayarka ce, tunda abokinka na auren ƙanwata, don haka kai ma ƙanina ne. Shekaru 2 kika bani, ke yar 1984 ce, don haka mu sa'o'in juna ne, ki daina ce min wani kin girme ni. Ko da da second ɗaya mutum ya girmi mutum, ya tabbata yana gaba da shi. Shi yasa ko 'yan biyu akwai Hassan da Husaini, ba Hassan da Hassan ba. Miƙewa da yayi ne ya sunkuyo zuwa fuskata ya sa na yi shirin dole, saboda fuskokin mu gab da gab suke da na juna. Ina son ƙamshin jikinki Amina. Yayi magana a kasalance, na tura seat ɗin baya. Kada ka mance na haramta duk wani launin soyayya tsakanina da kai. Ya koma ya zauna. Baki isa ba wallahi. Ke ɗin nan na gaya miki baki isa ba sai kin auri wannan humanizer da kike kallo. Kaga office muke, bana son zance irin wannan. Wallahi abun kunya ne gare mu idan aka gano haka. Murmushin da ya saki ya sa na ɗan dube shi a karkace na ce, ka san fa abin da kake yi is called sexual harassment. Ka daina, office yana da tsarin lafizan da ake faɗi. Miƙewar da ya da niyyar zuwa gurin shi ya sa na yi gum tare da miƙewa tsaye nima. Bai tsaya ba ya nufo ni, aiko na yi wuf zan yi ƙofar fita ofis ɗin, amma ina karaf ya kamo hannun da nake ƙoƙarin sawa a jikin handle ɗin ƙofar.
Hannunsa na ji bisa nawa. "Kada ki sake ki buɗe ƙofar nan." Ya matse min yatsuna da na ji sun harɗe da ƙarfen. Na ji zafi mai raɗaɗi, na saki 'yar ƙara da ya bashi damar juyo da ni muna fuskantar junanmu baki ɗaya. Ya kuma riƙo hannun nawa yana dubawa. Yana cewa, "Sorry, I'm sorry." Yana cike da nadama. "Kin cika laushi ne, my dear. Bana son kina gaya min magana mai zafafa min zuciyata." "To ai gaskiya nake faɗa ma, yanzu idan mijina ya shigo ya gama haka, me kake tsammanin zai biyo baya?" Na fisge hannuna daga nasa na kama wurga masa harara. "Kada ka sake ka sake riƙe ni, kuma ka daina min abu irin haka. Babu wani relationship tsakanina da kai. Why kake harassing ɗina?" Na kauce daga gaban sarai ɓace, ya tsira min ido ya kasa cewa komai. Ya saka hannayensa duka biya aljihun wandonsa na jeans ya wani haɗa rai. To ni san bana shakkarsa tunda ni ma ina da hurumin zama mai kamfani. Na bar ofis can yamma sosai. Ina kallonsa da half ɗinsa suka fita. Sai rawar kai take yi, bata san mun sha ganin irinsu tare da shi ba. Jiya da safe ma wata wai Ilham ta zo mana, sai ɗage-ɗagen girarta take yi. Kowa ma yayi banza da ita tunda colleagues ɗin mu duk yare ne. Daga Ibo sai Yarbawa, kamar ma ni kaɗai ce Bahausa, duk da ni ma ba full Hausa bace, mahaifiyata Bayarabiya ce. Ganin na sauko, ta miƙe, ta iso guna tana tambaya ta Jurej. Na nuna mata ga sakatariyarsa can, na nuna mata da ɗan yatsa na ta tambaye ta. Ta yi raurau da ido, wai sun ce mata yayi tafiya. "Yar uwa, ki taimaka min in gan shi please. It is urgent, na roƙe ki please." Na tausaya mata a raina saboda duk wanda Allah ya jarabe shi da son Jurej to lallai ta tabbata wahalalliya. Na dubi Julia ke ta min sign kada in yi magana. Na dawo da ido na bisa fuskar Ilham, yarinya ce shar, ga ta bata rasa komai ba a matsayinta na cikakkiyar mace. Me zai sa in yi ta bin namijin da na san yafi ƙarfi na? "Ki je gobe ki dawo ƙarfe 11 safe. Na gode," ta faɗa a sanyaye ta fice daga ofis ɗin. Fitar ta ke da wuya, Julie ta yi saurin zuwa gurina. Lokacin na isa kicin da ke can gefen sakatare, tana cewa a tsorace, "Da baki ce ta dawo ba hajiya, wallahi jiya ma oga sai da ya so ya mare ni da ta sa na kira mata shi suka yi magana." "Ki ce masa ni na ce mata ta zo." Na yi wucewa ta ofis ina takaicin 'yan mata da suke jama kansu wulakanci. Shi yasa kowane ɗan rainin wayo ya so yi miki magana sai ya zo ta baibai. San mata sun kasa ganewa. Mamaki ya cika ni da na isa gida na iska Jurej a mota yana jira na. Na ji zuciyata ta yi min zafi saboda yana son ya ɓata min suna a ce ina kawo maza gida. Maman Amal ce ta ƙwanƙwasa min glass ɗin mota ta ɗayan gefen mai zaman banza. Na sauke glass ɗin muka haɗa ido, tana cike da fara'a ta ce min, "Mai gidanki tun ɗazun yake jiranki, ya gaya ma Amal ya mance da key ɗinsa yana jiranki ne." Na buɗe ƙofa na fito bayan na ɗaga glass na kashe motar. Ganin na fito, shi ma ya fito yana cewa, "Ina kika tsaya? Tun ɗazu nake jiranki." Dole na saki fuskata na wuce, shi ya biyo ni. Muna shiga cikin gidan na mai da ƙofa na rufe, na dube shi ina cike da takaici da damuwar da yake son ya saka ni. "Idan kika amince da tafiyar da na gaya miki za mu yi, zan daina damin ki for now. Na sha sanar da kai ni fa bana da ikon kaina. Ina mijin naki yake in tambaye shi?" "Ya yi tafiya." "Yaushe zai dawo?" "Nan da wata 2." "Ba ni lamban shi zan kira shi yanzu," ya faɗa yayin da ya tsare ni da kallo. A nan rashin gaskiya ta yi bayyana a fuskata, amma na dake na ɗan barbaɗe ido irin na borin kunyan nan da zancen ƙarya da nake ta zubowa. Ya tako zuwa gabana, na kauda fuskata na ce, "Ai lambarsa will not be available." Murmushi ya saki. "Dole mu yi tafiyar nan saboda akwai abubuwan da nake so mu gama a can. Ina son ki taimaka min ne." "Taimako kuma? Ni na san da walakin goro cikin miya," na faɗa a raina, sannan na samu guri na zauna, shi ma ɗin haka ya yi. Na tattara hankalina zuwa gare shi, yana kallo na. "Amina, na san ke business guru ce, kina son ci gaba na rayuwa, sannan kina da burin ki zama cikin mata ɗaukakakku waɗanda sunansu ya bi duniya. Sun ci gaba ba su kuma jin kira, Allah ya riga ya ɗaga su." Haka kawai na ji wani irin nishaɗi ya shige ni, na ji na yarda da duk abin da ya faɗi. Haka fa maganar take. Wallahi ina son in zama babban mace da take ji da kanta, take kuma yin abin da take so a rayuwarta. Ina so in ga na fi yadda nake yanzu. Ina son in zama hamshakiya, yanayi na baki ɗaya ya canza. Jureji ya taɓo min inda yake min ƙaiƙayi. Na gyara zamana na ce, "Sosai ma kuwa ina son ci gaba mana. I'm a business woman, don haka kullum burina in sami ci gaba." Jureji ya naushi ɗayan hannunsa da ya dunkule ya ce, "Yawwa, bari ki ji yadda za mu yi yanzu." Ya ciro takarda daga cikin aljihunsa.
Karanta ki gani. Cek ne da aka rubuta kuɗi masu yawan gaske. Ya karɓa ya maida ya sa a jiyunsa yana cewa, "Business za mu haɗa, joint venture da ni da ke. Amma ina so ki amince da shiri na." Me zan yi kuma me ya rabona? Ina son mu yi aure. Aure? Na katse shi. Na ji kuma raina ya ɓaci duk a lokaci ɗaya. Ganin yanayin da na shiga, ya gyara zamansa ya ce, "Na san kin san biography ɗina." Mm, na sani. Ashe kin yi bincike a kaina. To ai ya dace in san wanda nake aiki da shi, na bashi amsa. Shi yasa na yi concluding ke kaɗai ce zaki iya handling case ɗin nan da ya kai mana ko ina ni da Umma. Ina da ɗan uwa fa, ba ni kaɗai ba ne, ni twins ne. Don Allah dai? Na tambaye shi. Eh wallahi, amma ɗan uwana ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗa a sanyaye. Allah ya ji kansa. Amin summa amin. Yanzu ni kaɗai ne gun Umma. Dukiyarsa ce nake ta ƙoƙarin haɗa su gaba ɗaya saboda akwai matarsa Baturiya a can Amerika. Yanzu haka kusan shekaru 3 kenan muna ta ƙoƙarin karɓo 'ya'yansa maza biyu daga hannunta, ta ƙi ba da su. Sai kuma sauran dukiyarsa da aka samu bayan an raba gadon. Shi ma duk ta riƙe, ta ce baki ɗaya dukiyarta ce. Ni kuma yanzu babana ya ce min wannan cek ɗin sai da signature ɗinta, kuma ina son in karɓo yaran nan da taimakon ki ne. Idan muka yi aure aka san ina da iyali, zan fi samun daman amsar su. Kin gane? Na ji zuciyata na ce min, ki amince Amina, za ki samu kuɗi sai ki sake siyan hannun jari. Kina ji na ko? Ya katse min tunani. Eh, ina tunanin auren da kace idan mun yi aure muna iya warware shi. Dama ni ai ba wai na shirya auren ba ne. Kuma dama shi yasa na daɗe ina neman mace irin ki mai kamun kai da natsuwa. Na san sirrinmu zai zama safe ko? Na ji hankalina ya kwanta da bayaninsa. Ba shine mutum na farko da ya taɓa gaya min ina da natsuwa ba da kuma kamun kai ba. Abu ne da na san ina ƙoƙarin yi domin tsira da mutuncina. Don haka babu ƙarya ko yaudara a zancensa. Don haka kawai na yarda da shi kuma na tausaya musu matuƙa. Na amince. Da gaske? Ya tambaye ni cikin zumuɗi. Eh mana, ka ce in taimaka muku. Haka ne, na gode. Thank you so much. Amma baka gaya min tsarin da za a yi ba, tunda auren ba na zama ba ne, kuma baka gaya min shi ɗina ba. Nan take na ga jin daɗinsa ya kau, kuma ya daina sakin fuskar da yake yi. Kamar yaya kike nufi kenan? Ya tambaye ni a taƙaice. Ba kana nufin mu yi auren sirri ba, sai buƙata ta biya sai a warware a wuce gurin ba? Na yi maganar ina kallonsa. Oh, haka ne, ya faɗi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin wannan aure. Ga dai aure na kwangila Amina ta amince da shi tsakaninta da Jureji. Shin zai sake ta bayan buƙata ta biya?
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.